Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To, insha Allahu yau mun zo muku da wani sirri. Sirrin nan ba sirri ne na komai ba, sirri ne na mallakar rauhani, wato hadimi. Idan ana magana akan sirri na mallakar rauhani hadimi, to ba magana ake akan ƙananu ƙananun almajirai ba. Za ka ga hatta manya-manyan malamai na gaba da mu za ka ga suna rawa, domin sun san an ɗauko babbar magana kuma an ɗauko abu mafi amfani a gurin almajiri. Domin gaskiya a da hanyar makaranta babu abu mafi muhimmanci irin hulɗa da hadimi ko hulɗa da rauhani ko hulɗa da jinnu ga wanda su yake buƙata. Domin za a samu sauƙi da rashin gosulo na sauran ayyuka. Shi dai da farko, sirrin mallakar rauhani, hadimi, aljani ko rauhani, ana amfani da shi ne don al'amuran rayuwa, abin da ya shafi istiharar rayuwa, mutum ya zaɓi namba a yi musu bayani, ko istiharar rayuwa wadda mutum zai ga wani abu. Da farko karatun da za mu yi akan hadimi rauhani na da matuƙar muhimmanci ga duk ma'abocin bibiyar mai yabo. Ga sirrin sauke da mallakar rauhani. Da farko ina so mu san da cewa shi idan aka baka aikin mallakar rauhani sai suka raina tsarkin jikinka ko suka raina tsarkin jikinka, to ka sani hadimin zai tura maka shi, zai tura maka shi ma insha Allahu. Zai tura maka shi hadimin. Idan ya zamana ya raina tsarkin jikinka, to zai tura maka iska ta ruhinka. Zai tura maka iska ta ruhinka. Maimakon shi ya zamana shi ne ya zo, in dai sirrin yana yi, to zai zamana sai ya tura maka iska ta ruhinka. Ba zai iya ɗaukar ka ba, sai ya tura maka aljani, ya zamana kaga ka kira rauhani amma da aljani ne kake ya mu'amala. To gaskiya yanayin tsarkin jiki ko tsarkin mu'amala shi yakan kawo irin waɗannan damuwoyin. Wasu kuma sau da dama za ka ga ka kira ko an haɗa ka bai hau ba ko bai mu'amala da kai ba, to ya danganta da irin yanayin tsarkin jikinka ko kyawawan manufanka wajen al'amari. Su waye ake kira da suna rauhanai? Su dai rauhanai su ne sunayensu yake ƙarewa da sarfa ya ilu, narja ya ilu, shagata da ya ilu, jabara ya ilu, narja a ga sunan dai duk sunan da ka ji ya ƙare da ya ilu. To wannan suna su ne ake kira da suna rauhanai. To sannan su waye ake kira su kuma da hadimai? Hadimai su ne sunaye wadda ya zamana masu yi wa rauhanai hidima. Kamar yanzu ka ce da gwani da alaramma da almajiri. To haka tsakanin jinnu da iska da rauhanai yake. Su rauhanai kowace aya ta Alƙur'ani tana da kalar nata hadimin, sannan tana da kalar ayyuka da wannan hadimi yake a kanta. To su dai hadiman nan da kuke gani su ne sunayensu ya ƙare da ya ilu. Su kuma aljanu yaran su ne sunayensu ya ƙare da ya ilu. To su waye ake kira da su kuma hadimai? To hadiman nan da kuke gani, su kuma su ne sunayensu yake ƙarewa da misali haidishu, jaidishu, najidishu, arshu, ƙarshu, azrashu. To waɗannan su ne sunaye na hadimai. Su waɗancan suna a fannin ilimomai da bayanai masu ya'ilu. Su kuma hadimai suna a fannin abin da ya shafi kuɗi da sauran buɗin harkoki da turo jama'a. To su waye su kuma ake kira? Su kuma aljani su yara ne na hadimai, su ne iyayen shagala. Su sunayensu ƙarshensu yana ƙarewa da ɗishu ko yana ƙarewa, su ma dai duk kamar irin waɗancan hadiman ne. To su ma dai duk kamar waɗancan ne. To wannan bayani suna kawo magani, duk kowanne ɗaya daga ciki da ka ɗauka daga cikinsu, waɗannan bayan Allah suna kawo magani.
Suna kawo kuɗi, suna kawo turare, suna kawo jawabin istikara, suna kawo abu da yawa waɗanda malami ko almajiri yake so. Kowanne mai magani na gaskiya ya san bayani akan gaskiya. Sannan su waɗannan hadimai da kake ganin su, ajiye su yana da matuƙar amfani. Sannan amfanin daga cikin amfaninnikan da suke, suna ajiye soyayya a cikin zuciyar mutum ko a cikin zuciyar wanda ake so su yi aikin cikin ƙaramin lokaci. Duk taurin kan mutum. Haka waɗanda ba su da samari ana aiki da su wajen buɗe wa mutum tauraro ko wajen abubuwa dai su tafi cikin gaggawa. Haka al'amuran da suka shafi rikicewar sana'a ana aiki da rauhani, abin yana tafiya cikin gaggawa. Haka al'amuran da ya shafi neman matsayi ko neman wani mataki, kowane irin girman matsayi ne, ɗan majalisa ne, sanata ne, menene ake nema, to ana aiki da rauhani ko jinnu, aikin yana zuwa cikin maza-maza, cikin sauri-sauri. Yanzun nan insha Allahu za ka ga an yi abun. Sannan abin da ya shafi tallata haja ko mallakar wani ubangida, kai dai duk wani mai aikin makaranta wanda yake neman gaskiya, yake so duk wanda ya bashi amana a yi a gama kuma a samu biyan buƙata, to in son samu ne gaskiya ya yi hulɗa da hadimi. Domin hulɗa da hadimin nan ita ce abin da za ta bashi cikar burin shi da kuma cikawa mutane alƙawura cikin ƙaramin lokaci. Idan mutum yana so ya kira shi wannan rauhani da kuke gani, da ake ce mishi Narja Ilu. To da farko mutum zai tafi bakin ruwa. Idan ya tafi bakin ruwa zai je ya ɗan haɗa 'yar rumfa haka, 'yar ƙarama iya wacce zai shiga, ko ya samu guri inda ya ɗan fafake aka ɗebi ƙasa, zai je shi ya samu ɗan wani yayi haka sai ya gurin kamar ƙofar ɗaki. To in ya ƙofar ɗakin nan zama zai tafi da nono da faifai da kaza fara idan yana so ya ɗauki hadimi ne, in yana so ya ɗauki rauhani. Zai tafi da jar kaza idan yana so ya ɗauki hadimi ne. Zai tafi da baƙar kaza idan yana so ya ɗauki iska ne, wadda yake tare da su waɗannan hadimai. To da farko idan mutum ya je bayan yayi alwala, in lokacin zai nafila raka'a biyu, idan lokacin ya kasance lokacin nafila ne, zai tafi da Binta Sudan original na roba, zai shashafa a jikin shi. Idan ya shashafa a jikin nan nasa, to zai aje wannan kazar a kusa da shi ko daga bayan shi ko daga gaban shi, ya ɗan ɗaure ta a wani guri. To daga nan zai zo ya zauna, zai mifitahul amal. Bayan ya zauna ya mifitahul amal, to zai kalli gabar, zai yi lazumin ƙala sananzuru 313. Dama zai kunna kendir. In dai gurin ya kasance ko da gurin da iska, sai ya ƙoƙari ya kakkare da wani abu yadda iska ba za ta dinga kashe masa kendir ɗin ba. To zai yi lazumin wannan ƙala sananzuru, ƙala sananzuru. Ana yin lazumin nan ne 313 kowace kusurwa. Idan kana da wani abu da ya shafi zobuka ko wani abu, sai ka tafi da kamar guda 13 ka zuba a kan wannan ƙwaryar. To daga nan za ka yi wannan lazumin na ƙala sananzuru, ƙala sananzuru, haka ake yin shi har a yi shi 313 kowace kusurwa. To dama a cikin ƙwaryar da ka tafi akwai nono wadda ka ɗora a kan tardin. To kana gama yin wannan aikin, insha Allahu sai ka ɗauki wannan nono, sai ka yi bismillah, sai ka sha. Kana sha, shi wannan hadimin zai zo, za ka gan shi ya zo shi da sarƙoƙi da jaka. Yana zuwa zai ɗauki wannan kazar, zai ɗauke wannan rumfar da kai, zai haɗa da wannan sarƙar nashi, zai ɗaure, zai dafa wannan zobukan da ka zuba a kan ƙwaryar. To daga nan Allah da wanda duk ka ba mu wannan zoben in ya sa a hannun shi, insha Allahu ya haɗu da hadimi rauhani. Daga lokacin da ya kwanta bacci zai faɗa masa ga abin da zai karanta, daga nan insha Allahu hadimin za su dinga mu'amala da shi. Wannan hadimi za a iya kowane irin nau'i na aikin makaranta, abin da ya shafi cire cuta, ɗaukar transfer, kawo kuɗi, kawo magani, haɗa soyayya, firraƙu, da tursasawa mutum akan wani matsayi, ɗauko wasu takardu da dukkanin wani ayyuka da ya shafi gagara dai, insha Allahu za a yi da shi wannan hadimi. Kuma hanyoyin dai suna da yawa. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 080 34 31 21 38.